Interfaith ta yi illa. Babu shegiyar ƙungiya munafuka mai ɓata aƙida, mai cutar da musulunci irin Interfaith. Amma ka san Interfaith ɗin tana da sunannaki daban-daban. Kaga sunanta a Kano Interfaith, Lajanatu Du'at, Lajanatu Ta'awunu Baina Du'at sunanta kenan a Kano, sunanta kenan a Bauchi ma da sunanta, a Jos ma da sunanta. Su waɗannan 'yan Interfaith ɗin su ne suke haɗuwa da 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya da masu ƙaryan Ahlus Sunna. Kwanan nan wanda daga cikin su ya fito, wai ana ce masa Imamu Ahlus Sunna, a Imamu Ahlul Bid'a dai. Kun ji abin da yake cewa? Ya ce a ba adawa a musulunci. Gashi nan ya ce ba adawa, ba adawa, wato babu alwala wal bara'u kenan ko? Ha antum haula'i tuhibbunahum wala yuhibbunahum, qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar, qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Yace babu gaba, ya ce babu gaba. Yuwadduna man hada Allah wa rasulahu. Yace babu adawa. Dan ma ya gamsar da ‘yan uwansa ‘yan Interfaith, ‘yan maja, sai ya ce ai wannan da ya ce salatin Annabi, salatul Fatihi ta fi salatul Ibrahimiyya, sai yana kira wai ga ‘yan uwansa ‘yan Tijjaniya su ma su ja hankalinsa ya dawo cikin taitayinsa, ai su ma da nasu. Idrisu a Bauchi ya yi magana, ai an samu waɗansu sun je sun ce masa ba daidai ya yi ba, wasu kuma sun goyi bayansa. Ƙarya kake dattijo, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Ni ba wanda ya zo ya ce mun ba daidai ba, don wanda ya zo ya ce mun ba daidai ba na san kafiri ne. Wanda ya ce iyaka na abudu wa iyaka na sai ce ba daidai ba, kafiri ne. Da haka ko da gigin ba sa, wallahi ba wanda ya zo ya same ni ya gaya min, ƙarya kake yi. Wannan ya faɗa ne don ya gamsar da 'yan ɗariƙu cewa su ma su ja hankalin nasu, ai su ma sun ja nasu. To ni ba naku ba ne. In dai wannan aƙidan ita ce taka, ni ba naka ba ne, ba abin da ya haɗa ni da kai. Ni ba ɗan Interfaith ba ne, ni da ba na cikin lajar ta'awun du'a, ni ba na ciki. Ni musulmi ne muwahhid mutamassik bil kitab wa sunna, ba abin da ya haɗa ni da kai. Kuma ni ba ɗan ƙungiya ba ne. Wallahi ƙarya yake yi da ya ce wai an zo, wai wasu zo sun ce mun ba daidai ne ba, ƙarya kake yi. Kai ma da ka zo nan da daddare, abin da ka ce mun, ka ce Malam Idrisu ka zama uba yanzu. Ga wani kana nan kai, kana nan kai, ya ce Malam Idrisu ka zama uba akan tauhidi. Da ka ce mini abin da faɗa ba daidai ba ne, da na ce kai kafiri ne, don ka san wanda ya ɗauki uluhiyya ya biya ma wani kafiri ne, baka faɗa ba. Da haka wannan Interfaith ne yasa ya faɗi wannan magana. Akwai lalatattu suna nan suna lalata aƙida don su gamsar da 'yan ɗariƙu. Wannan maja ɗin ta hana su yi da'awa kan tauhidi ma. Ba shi ne wani a cikinsu ya fito ba yake cewa wai wallahi da mu saboda kara ne muka yi shiru ba ma karanta kafirci da ke cikin Jawahirul Ma'ani, to amma yanzu aka matsa mana da mu zo muna karantawa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji. Ashe akan aqida akwai kara, akan tauhidi ashe akwai kara, har ma sai an matsa muku. Interfaith kenan, maja maja, kafirar aqida ta hana aqida, ta hana karantar da aqida, ta hana karantar da tauhidi. Kara kai za su iya sokan ahli sunna ma su ba da kara ma dan bid'a. Kun san abin da ya haifar da maja ne kan a Kano? Kun san abin da ya haifar da maja a Kano? Abu biyu ya haifar da ita. Zan faɗi ɗaya, ɗaya ba zan faɗa ba sai daga baya. Kun san likulli makanin maqal wa likulli maqalin makan, kowane zan faɗi ɗaya. Kun san ɗaya, ɗayan da zan faɗa shine idan za a je cuwa-cuwa da ci wajen gwamnati sai su haɗa kansu. Dan suka je daban-daban ba samu biyan buƙatar su ba, to sai a haɗa a ce ai ga 'yan ƙungiyar Kadiriya, ga 'yan Tijjaniya, ga 'yan Izala, Izala ma ga ta Jos, ga ta Kaduna, ga wane ne, ga wane ne. Idan suka yi haka sai su cika wa gwamna idanu. To aka tashi ba da kyauta sai a ba da mai romo mai tsoka, yawwa, to yayi daidai. Abin da suke kenan. Ba ku ga ba ko shugaban ƙasa da ya tura su Nijar, ba ku ga da suke kwamba ba? Ga ɗan Tijjaniya, ga ɗan Kadiriya, ga ɗan Izala, ga ɗan kaza, ga ɗan kaza, aka tura su. Amma sai aka dawo kuma sai kowa ya koma majalisansa yana sukan juna. Amma lokacin da za a aike su, a ba su kuɗin jirgin sama, a ba su kuɗin abinci, a ba sun haɗa kai, haka suke. To yanzu ma za su je wajen gwamna a nan garin ma haka suke. Ba ku ga kan matsala ta ma ba? Ba ku kan matsala ta ba? Ga 'yan Tijjaniya, 'yan gidan shehi, Ga 'yan Izalan Gwallaga, ga na Bakin Kura, ga na kaza, ga 'yan gargajiya, ga 'yan gada, ga 'yan gada, ga 'yan gada, duk an hada wajen gwamna. Wai ba kan kadiyan Malam Idris ne ba, amma ni ba gaici ko da almajiri na ba, ni ba gaice ni ba. Mujurumai to an hadu da 'yan rauna na ƙarya, wasu da carbi na ƙarya kamar awar gaji, duk an hadu a gidan gwamna. 'Yan ciwa-ciwa suka gama, aka ba su kwanan daji su, kowa kada rigar sai tafi. An yi sulhu, an yi sulhu. To ƙarya kuke, ba sulhu ba, kesin tana kotu. Kwanan can ma an shiga. To ina maganar kwan yi sulhu da wa? Sulhu da gefe ɗaya? Ah, to ko kuka ce na zagi annabi, haka ne? Ku yi sulhu ku yafe wa hakkin annabi, kuna da haƙƙi. Hakkin annabi wani ya yafewa? In dai kun yadda an zagi annabi, a yi sulhu da wanda, a yi sulhu cewa an yafe ma wanda ya zagi annabi. Hukuncin wanda ya zagi annabi ba ko ya tuba sai an kashe shi, saboda hakkin na annabi ne, annabi kuma baya nan, ya mutu, ba wanda ya sai yafe masa haƙƙinsa. To ya kuma taru gidan gwamnati ko ce an yi sulhu? Har shi gwamna yake cewa ai an gama yanzu, an tattauna, an samu magana, an samu matsaya, matsaya kan wanda ya zagi annabi. Kuna da haƙƙin ku yafe wanda ya zagi annabi? In fa na zagi annabi, hukunci na fa kisa ne, ko na tuba. Haka malamai suka faɗa. Don mai haƙƙin shine manzo Allah, ko baya nan. Kai yanzu Ahmadu ko waye kai, ka saka yafe haƙƙin manzo Allah? Kai ba ma manzo Allah ba, ko wani ordinary person ya mutu, kai ka saka yafe haƙƙin sa? To sai suka ce an yi, wai an gama su, an yi sulhu. Oh, ashe dama ƙarya ne, sharri ne, ban zagi manzon Allah ba. Wallahi ban zaga ba, kuma su sun sani sharri ne kawai. Dan inda na zagi manzon Allah ba sulhu, dan haƙƙin manzon Allah ba wanda ya yafe duk duniyar nan.